Da gwamnoni da waɗanda suke ganin su ne yau, idan fa kun fi ƙarfin talaka, ba ku fi ƙarfin Allah ba. Idan kun fi ƙarfin talaka, ba ku fi ƙarfin Allah ba. 'Yan sandan da kuke takama da su fa, gashi nan sun fara muku zanga-zanga. Za a kawo wurin fa, an kusa a je wurin fa, za a wayi gari mulkin ya gagare ku, sai dai kowa ya koma gidansa ya mulki, amma sai mulkin ya gagare shi. To kaji, wai sanatoci da ake ba su 'yan naira miliyan 100 da ɗan wani abu su yi aikin gunduma, yanzu kowane sanata za a ba shi naira biliyan 2. Naira biliyan 2. Reps, kowane reps za a ba shi naira biliyan 1. Amma ga malaman makaranta nan Abuja, malaman firamare suna yajin aiki. Nan Abuja malaman firamare suna yajin aiki. Duk wanda yake takama da wani mukami, ba daga firamare ya fara ba? Ba daga nan ka faro ba? A ce malaman firamare, nawa ne kuɗin malamin firamare? A lokacin da a Najeriya professor ya fito ya ce baya iya ci da gidansa ma, bai iya biya wa 'ya'yansa makaranta a Abuja. Professor wanda ya kura boko ƙarshe kenan. Ina ga malamin firamare, bawan Allah, ba a ma san yana yi ba, na wani Hausa wai ihun ka banza. Haka suka mai da su, wanda ko rashin sani ne ai. Eh, amma ai can ne asali. Wannan abin da ake ba ma goyon bayan cin bashi, ko ka ce ba mu goyon bayan sata, don ba abin da ake da wannan kuɗin sai dai a sace su. Allah ya gyara zuciyarmu, kuma za mu ci gaba da faɗa don mun san gobe ta Allah ce. In ka ga mun kai gobe, Allah ya kai mu. In ba mu kai ba, dama lahira ne. In ka zo wani katarar, kai ma za ka zo ka same mu. Mu je zuwa.